Danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Datta Asalafiya ya muna da zato kan rashin lafiyar Maryam Yahaya. A yau ɗin shahararren marubucin nan Datta Asalafiya ya rubutu akan rashin lafiyar jaruma Maryam Yahaya da ta kwashe watanni 3 tana jinya, wanda a rubutun nasa akwai cakwakiya inda wasu suke gaskata shi, wasu kuma suke kalubalantar sa, wasu kuma suke danganta laifin da ita yarinyar kanta da na kuma iyayenta. Ga abin da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta kamar haka. Sunana Datta Asalafiya, kira zuwa ga ƙungiyoyin kare haƙƙin mata na duniya. Jaruma a masana'antar Hausa fim Maryam Yahaya ƙaramar yarinya ce kafin shigar ta Hausa fim tana tallan kayan koli a unguwarsu da ke birnin Kano, tana kuma soya awara a ƙofar gidansu, suna rufa kansu asiri tare da iyayenta wanda suke masu ƙaramin ƙarfi ne, wato talakawa abin tausayi. Lokacin da aka shigar da yarinyar nan wasan Hausa fim, tunin kirjinta bai gama girma ba, ma'ana ba ta gama zama cikakkiyar balagaggiya ba da mutuncinta da komai. Da farko mahaifinta bai yarda ba, yaudararsa aka yi aka jefa yarsa ga hallaka, wato wasan kwaikwayo. Abokanan sana'arta bayan sun gama ruguza mata rayuwa sun kawo ta gidan iyayenta sun jibge, a yanzu ko ziyarar ganin halin da take ciki ba sa yi, sun kyamace ta. Wannan cin zarafi ne da keta hakkin rayuwar mata dangin rauni. Ba a haka 'yan Hausa fim suka ɗauke ta a gidan mahaifinta ba. Mahaifinta bai da ƙarfin ɗaukar lauyoyin da za su kwata mata 'yanci a biya ta diyya tunda sun gama kashe mata rayuwa. Muna kira ga ƙungiyoyin gwamnati da manyan ƙungiyoyin kare hakkin mata da su kawo wa Maryam Yahaya ɗauki, a taimaka mata wajen kwato mata hakkinta da na iyayenta. Muna fatan wannan zai zama izina ga sauran 'yan matan da suke sha'awar wasan kwaikwayo su guji harkar fim, ba alheri ba ce ko kaɗan ba alheri a cikinta, sai dai harkar da na sani marar amfani. Ya Allah ka ba Maryam Yahaya lafiya, ka yafe mata, ka ba da ikon kwata mata hakkinta, amin. A wannan postin ɗin da yi wanda fiye da mutum 1000 ne suka yi masa martani, ga kaɗan daga cikin abin da wani ya rubuta masa. Bello Dauda ka yarda ya ce, kwaɗayin abin duniya ne ya sa ta shiga wannan halin da take ciki. Akwai lokacin da Tanimu Akawu ya ce, 'yan matan Kannywood akwai hanyar da suke samun kuɗi na daban, shi yasa suke tara maƙudan kuɗaɗe masu yawa. Ya ce shi fa ya fi shekara 20 yana harkar.
Danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin.